Musamman 'yan halaliyar Kwankwasiya wanda suka haɗa wannan guri, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma muna muku barka da sallah. Kafin na ce wani abu, wannan take na Kwankwasiya, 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 ina fata ba za mu taɓa manta da wannan take. Saboda na lura yawanci za a yi taro aka yi shiru. Kwankwasiyar nan dole ne a faɗe ta, kuma amanan nan a nan muka tsaya. Abu na biyu, jagora ya yi take na ina matasa, ina matasa. To muna so mu nuna wa duniya matasan Kwankwasiya a fage da mafarkin raguwa suke yi. Matasan Kwankwasiya maza da mata ƙaruwa suke ninkin ba ninkin. Haka wanda suke mafarki ya kamata su tashi daga mafarki. In kuma ba su tashi daga mafarki ba, to su tabbata jirgin nan dai da ake faɗa na Kwankwasiya zai tashi ba su. Kano ta Kwankwasa ce. Kano ta Kwankwasa ce. Saboda haka ina so na amfani da wannan dama, jagora shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya baki ɗaya, muna gode mishi ƙwarai da gaske saboda haɗa kan 'yan Kwankwasiya da 'yan Najeriya da yake ƙoƙarin yi, insha Allah. Wannan dandalin Kwankwasiya kowa ya san shi ne ya assasa shi. Yau shekaru 7 kenan cif cif tun da muka fara wannan dandali ba mu taɓa tsaya. Kuma muna gode masa saboda duk shekara in ta zo sai ta ga wannan dandali taro ya yi ninkin ba ninkin. Wannan yana nuna cewa yana tare da al'umma, haka kuma mu ma muna tare da al'umma. Muna addu'a Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon rai, dukkan buƙatunsa na alheri Allah ka fi mu sani, Allah ka biya masa. Haɗin kai na 'yan Kwankwasiya muna so mu tabbatar masa yanzu muka fara, amana yanzu aka.